In kin san kina jin wa'innan alamomi a tattare da ke, ko ka san kana jin wa'innan alamomi a tattare da kai, to ɗan uwa, lallai shaidanu sun shafe ka. Wa'innan alamomi su ne kamar haka. Na farko, ɗan uwa, yawan ɓacin rai. Na biyu, yawan mafarki. Mafarkayya, ga kanan ana taron ɗaurin aurenka, ga kinan ana taron suna, kin haihu kuma baki da aure, ga kinan kina gudu a cikin ruwa, an biyo ki da makami, ga kinan kina yawan firgita, zaki mafarki kin firgita firgigi kin tashi. To ‘yar uwa, ya kamata ku tashi ku nemi magani, ya kamata ka tashi ka nemi magani domin ka samu tsari daga jikinka kuma ka samu waraka da yardar Allah. Ɗan uwa, abubuwan da za ki nema domin ki wa kanki rigakafi, ki turara jikinki, abubuwan da za ki nema ko abubuwan da za ka nema na turare domin ka tarwatsa dukkan wani shaiɗan da yake takura maka, dukkan wani shaiɗan da yake yawan tsorata ka da daddare, to da yardar Allah ka nemo garin habbatus sauda, ka nemo haltit, ka haɗa su guri ɗaya, ka dinga hayaƙinsu kana turara inda kake, ɗakin da kake kwana, tsakar gida, da kai kanka jikinka. Kullum kai wannan sau ɗaya a rana, da yardar Allah za ka daina wannan mafarkin, kuma za ka daina yawan firgita, za ka daina dukkan wani yawan samun abin da ya shafi yawan damuwa da ɓacin rai da yardar Allah. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku ‘yan uwa sharing domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.